Wato watan azumi. To a yau dai, kamar yadda muka ce a bidiyon mu na jiya, za mu riƙa yi muku wato mubashir en direct duk kusan Juma'a da Alhamis kenan, kusan duk sati sau biyu insha Allah. Duk lokacin da mutum yake da wani bayanin shi, zai iya ƙoƙarin neman mu a ranar Alhamis ko Juma'a, sai mu tattauna da shi kuma mu yi magana a abubuwan da suka shahi wato social media, abubuwan da ake gudanarwa da abubuwan da suke gudana a ɓangarori daban-daban kenan insha Allah. Kamar yadda muke yin bayani kullum, wato 'yan uwa su riƙa bibiyar abubuwan da suke da fawa'id, suke da fa'ida da amfani, su riƙa amfanuwa da wannan abubuwan ta hanyar su ƙaru da rayuwarsu da addininsu. Kada ka riƙa ɓata lokacinka ga wasu abubuwa da ba su da rana, ba su da fa'ida, ba su da wani amfani gare ka balle ga waninka. To sai ya zan kana mega tana taya a haka, ka yi data ba tare da ka ƙaru da komai ba, kuma gobe ka yi wata. Kai baka samu lada ba, baka ƙaru ba, baka koyi sana'a ba, baka koyi aiki ba, baka koyi kasuwanci ba, baka yi karatu ba, baka yi wani sada zumunci ba. Kawai sai kai dai ka kai ta kalle-kalle da shige-shige, a ƙarshe sai dai ka samu zunubai. A madadin samun lada sai ka koma samun zunubi. To kaga baka ƙaru da komai a cikin abin da kake gudanarwa ba. Sannan da dama za ku ga mutane suna buɗe Facebook, wani zai buɗe shi bai da wani abu da yake yi cikin shi, kawai sai ɗora hotuna, sai yin wasu rubutu wanda ba su da fawa'id ko kuma kallon bidiyoyi na shirme da sauransu. To kaga shi bai san ma amfanin abin da wato yake yi ba kenan, bai san amfanin social media kinkin gaba ɗaya ba kenan, domin bai amfana da komai a ciki ba. To amma idan ka yi ƙoƙarin bibiyar abubuwan da suke da amfani da fa'ida, to za ka isko kana samun wato fa'idodi a cikinsu sosai, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren sana'a, ta ɓangaren koyon aiki, sana'o'i na hannu da wasu abubuwa dai da za ka iya ƙaruwa da su a cikin ita social media kin. To amma abubuwan ne sai a hankali, za ka isko mutane ba wannan ba ne suke ba ƙarhi. Su abin da suka yi ba ƙarhi shine ko dai kallon fina-finai ko sauraron waƙe-waƙe, kiɗe-kiɗe, raye-raye da sauransu. Amma abin da zai amfanar da shi a ilmance ko a kasuwancin shi ko a sana'ar shi ko a koyon wani aikin hannu da zai koya, to wannan bai cika ba shi ƙarhi ba. To kaga abubuwan ne sai a hankali wanda mutane suke yi, sai dai a ce Allah kawo musu sauƙi a rayuwa kenan. Allah kuma ya kawo sauƙi ga dukkanin al'umma ta musulmi. To wannan dai shine a taƙaice bayanin da muke yi ma 'yan uwa cewa ga abubuwan da muke so mu tsara a cikin wato watan azumi idan Allah ya sa muna raye kenan. Za mu riƙa gudanar da abubuwan da suke da fawa'id da kuma wato nasihohi da kuma abin da ya shahi wato a tunatarwa da shawarwari zuwa ga 'yan uwa kenan. Muna kuma ƙara tunatar da 'yan uwa cewa su ci gaba da ba da goyon bayan da suke ba da da kuma haɗin kai a cikin wannan tahiya ta wato wannan abubuwan da muke gabatarwa a cikin WhatsApp ko Telegram ko Instagram ko TikTok ko shi Facebook kin da kuma YouTube. Duka dai wasu abubuwa ne da kowane ka samu ka shiga daga ciki za ka isko akwai abin da za ka iya ƙaruwa da shi. Duk inda kake, a group ne ta WhatsApp ko kuma a shi Instagram ne ko a Telegram, duka kana iya ka bi wani tsari da za ka amfanu da shi a rayuwarka ga addininka ba tare da ka yi wani abun da zai zamo maka abun Allah wadde ba, ko kuma abun da za a ce maka abun asha cewa baka kyauta ma ranka ba. Musamman duk wani abu da za ka faɗa, misali ka faɗe shi ne da bakinka ko ka rubuta shi ne da hannunka ko kuma wato ka kalle shi da idonka ko ka saurare shi da kunnenka, to duka dai wasu abubuwa ne da za a maka hisabi a kansu. To sai ka isko kai kana tara ma kanka zunubai idan abubuwan zunubai ne kake yi. In kuma na lada ne, za ka tara ma kanka lada mai yawa kuma idan aikin lada ne kake yi. To sai ka isko kowane yana da nashi tsari da ake bi, kowane yana da nashi amfani. Idan ka bi tsarin da za ka samu lada cikin abin da kake gudanarwa, sai Allah baka lada wannan abun da kake yi. Idan kuma ka bi tsarin ka samu zunubi, to kana tara ma kanka zunubai ne wanda sai ka zo.